Assalamu alaikum. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Manyan Gobe, a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu da za mu gabatar. Mun faɗa mun ce za mu taƙaita ne. Mahaifi, mahaifiya, da ƙanwata, ƙanina, yayana wanda ake shirin yin aure, ko kuma amarya da ango da aka yi aure ana jiran a samu bebi. Daga cikin abu mai muhimmanci, nasiha ta farko idan za a yi abu mai mahimmanci a tarbiyya ta yara, kamar yadda malamai suke ta yawan bayani, shine zaɓen wanda za ka zauna, zaɓar abokiyar zama, zaɓar abokin zama. Ke ma dole ki zaɓi nagari, shi ma kamar yadda yake so ya zaɓi nagari, dole ke ma ki zaɓi nagari, kar ki bar shi haka. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, duk wanda zai zo yin aure ya tuna da cewa fa auren nan da zai yi, zai zo kuma yana jiran abubuwan da za su zo masa baya na zuriya ta gari. Shi yasa ko da wani lokaci idan mutum ya aure ana roƙa masa Allah ya ba da zuriya ta gari. To zuriyar nan ta gari ba tushen ta ku ne, tushen ta mu ne mu, ke amarya, kai ango. Idan ya zamanto halin mu ba na gari ba ne, halinmu akwai matsala, ita tana da matsala ko shi yana da matsala, ita halinta da mai kyau ne, shi ko halinsa yana da matsala, to nan za a samu matsala a tarbiyya. Da haka ana cewa duk wanda zai zo ya aure ya yi ƙoƙari ya yi istikhara, ya ba wa Allah zaɓi, kuma ya haɗa da addu'a, sannan kuma ya yi ƙoƙarin tambayan masana a ɓangaren zamantakewa. Ki je wajen masani wanda ya ƙware a ɓangaren zamantakewa, ki nemi shawararsa. Ina da wani, ina so in aure sa, wani malam, wace shawara za ka bani saboda in ga cewa na samu nagari? Haka kai ma ka je ka nemi masani wanda ya sani, ka tambaye shi, wani ina son zan auri wance, don Allah wace shawara za ka bani ta yadda zan samu cewa in tabbatar da cewa eh, mata ta gari ce? Saboda 'yan uwa, wannan yana da tasiri sosai a zamantakewar aure, hatta ma akan miji, hatta ma akan matar. Takan yi ɗabi'un matar ta yi tasiri akan mijin saboda yana son ta. Haka ita ma mumkin ɗabi'un mijin su yi tasiri akan ita matar saboda ita tana son shi, abubuwan da ba ta yi ta daina. Yawa masu kallo da sauraro, don haka wannan nasiha tana da muhimmanci. Dole ka tabbata ka san cewa wa za ka aura, dole ki tabbata ki san cewa wa za ki aura. Saboda a ƙarshe idan ban zaɓo ma iya ‘ya'yana ba mata ta gari, za a zo ana zagin ‘ya'yana, ana cewa ai ku kalli uwarku, uwarku kaza kaza ce, bi ta zaizai gari, annamimanci, menene da sauransu. Haka ke ma idan baki zaɓi miji na gari ba, za a zo ana zagin ‘ya'yanki saboda mahaifinsu. Gashi nan menene, ɓarawo ne, baya sallah, baya azumi, wa haka. Don haka dole dukkanmu mu yi ƙoƙari mu ga cewa idan za mu yi aure mu nemi zaɓin Allah, sannan kuma mu ne mu je mu zauna da masana wanda suka san zamantakewar aure, saboda su ba mu shawarwarin da ya kamata a ce mun bi saboda wajen neman aure. Don haka dukkan magabata idan muka bincika muka tambaye su, aka tambaye su me yayi tasiri a rayuwanka ta karatu, za ka san cewa mahaifina ko mahaifiyata. Don haka yan uwa, ka zaɓi nagari, ki zaɓi nagari saboda kyautata zamantakewar ku da kuma kyautata alaƙanku ta zamantakewa, saboda samun zuriya ta gari. Sai an jima. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.